A cikin wannan tasha muna magana akan abubuwan da suka shafi kasuwanci da kuma abubuwan da suka shafi rayuwa, wato yadda ake cin nasara da dai sauran abubuwa kamar motivation da Hausa. Don haka kenan ku danna subscribe a wannan tasha da kuma danna ƙararrawa ta yadda za ku samu bidiyo duk sati. Kullum ana kwana ana tashi da kai. A koda yaushe sabbin abubuwa ɗaya ke fitowa. A koda yaushe ana samar da sabuwar technology. A koda yaushe sabbin wayoyi ɗaya ke fitowa da sabbin motoci, sabbin abubuwan zamani. Duk waɗannan abubuwa ba wai daga sama ne suke fitowa ba, a'a, mutane ne kamar ku suke yin wannan. Amma ta kaka suke yi, wajen wa suka koya? Waɗanda suka koya a wajensu su ma a ina suka koya? Babu, da kansu ne suka yi tunani, sai gashi kuma sun yi nasara. Mu kuma ba abin da muke illa mamakin yadda suke yin abubuwa, kamar salulun ne da motoci, ba abin da muke illa siyan kayayyakin su. Kuna tunani a haka ne za mu ci gaba? Kuna tunani a haka ne za mu kuɗance? In kwana kuke to ma ƙara ku farka. In baka nome gonarka ba, kai da kanka ka san da cewa kwana, hutu, ɓata lokaci duk ba naka ba ne ba. Lokacin hutu shine a yayin da aka gama aiki. Me kake jira a yanzu bancin kai ma ka fara tunanin wani abu zaka kirkira wanda mutane za su yi amfani da shi? Ba kawai mutanen garin ku ba, ba kawai mutanen Afirka ba, har ma mutanen duniya gaba ɗaya su yi amfani da abin da ka kirkira. Babu nishaɗin da ya fi wannan daɗi a ce kai ne ka ƙirƙira abu kaza, zaka kuɗance sosai ta yadda baka tsammani. Sunanka zai fita sosai, darajarka za ta ɗaukaka. Shin ba ku ga salulun ne ba a yanzu? A duniya a yanzu babu inda ba amfani da salula, ko da a ƙauyuka ne zaka samu aƙalla mutum guda ya mallaki salula. Yi tunani, me kai ma zaka ƙirƙira wanda duniya za ta yi amfani da shi? Mutane da dama na son su kuɗance nan take, amma 'yan kaɗan ne ke bin hanyoyin samun kuɗi. Ba dole ba ne sai ka fita a kasuwa sannan zaka kuɗance. Ba dole ba ne sai ka bar garinku ka fita wata ƙasa sannan zaka kuɗance. A nan inda kake a yanzu ya ishe ka, amma sai in ka yi tunani sosai. Ina ƙara cewa idan kana son ka kuɗance nan take, abu guda ne ya kamata ka yi: zamna ka tsara rayuwarka. Zamna ka fara tunanin wani abu ne babu a yanzu wanda kuma mutane za su yi amfani da shi a ko da yaushe. Misali a yanzu idan muka ɗauki ɓangaren noma, mafi yawancin mutane da kansu ne suke zuwa suna shibika sannan su yi noma da dai sauran ayyukan daji, duk mutane ne ke yin wannan. Kuma alhali ana iya samar da wani abu wanda zai yi wannan aiki a madadin mutane, amma fa sai in an yi tunani sosai. Ka kasance wannan mutum wanda zai ƙirƙiri wannan abin. Ni na san da cewa za ka iya yin shi. Abu guda ne zai kamata ka yi, shine ka yi tunani. A da ai babu motoci. Idan za a yi tafiya wata ƙasa dole dabba ake hawa, ko idan za a yi tafiya wani gari dole dabba ce ake hawa domin ta kai mutane. Amma me sai aka yi tunanin cewa wata dabba da ke ɗaukar mutane ba ta da sauri sosai, kuma takan iya gajiya, kuma takan iya mutuwa akan hanya. Da mutane sun kai tunani suka yi tunani shine suka samar da fikirar yin mota wadda za ta kai mutane a madadin dabba. Yanzu ko shine a yanzu a kowane gari akwai mota, a kowane ƙauye za ka ishe mota. Duniya duk ana amfani da mota, babu wanda bai san mota ba, hatta yara duk sun san da wannan. Amma a da ai babu, ta kaka aka samar da wannan? Tunani ne aka yi. Ina jaddada cewa tunani ne ya kamata kawai ku yi. Yanzu ko da wani abu ne wanda ni ban faɗa ba, kana iya tunanin wani abu can daban wanda mutane za su yi amfani da shi. Kana ƙirƙirar wannan, daga baya za ka zo ka ce mu Uzairu gaskiya ka yi gaskiya. Gwada yin haka kawai, za ka sha mamaki sosai. Akwai wani bawan Allah, shi aikin tamzawa yake, wannan abu da ake zikiri da shi. Kowa ya san cewa wannan abu mutum ne ke zamnawa ya saƙa shi ya shirya shi ta yadda ya kamata. Amma wannan bawan Allah me yayi? Ya ga cewa kullum shi na yin haka nan, gaskiya mutum na wahala sosai, kuma abin na ɗaukar lokaci sosai. Kun san abin da yayi? Ni ma dai wani abu na wanda ya ƙirƙira wanda ni ma ban san ma ta ƙaƙa ma wannan abu yake tafiya ba. Wato wani abu ne yayi wanda kawai ka ɗibi ƙwarar tamzawa kawai ka sa a cikin wani abu, to da kan shi wannan abin zai yi ma tamzawa, zai gyara zare, zai yi ma saƙa da komai ba tare da mutum ya taɓa ba. Duk wannan shine tunani ya samar da wannan abu. A da idan zai ɗauki awa guda wajen yin tamzawa guda, a A yanzu zai iya yin ɗaukan minti 10 wajen yin ta. Kun ga kenan a awa shi na iya shi tamzawa 10, ya samu ƙarin lokaci. To irin wannan tunani ne kowa ya kamata shi. A yanzu idan kana wani aiki wanda da hannayenka ne kake yin sa, yi tunanin wani abu ne zaka ƙirƙira wanda za ka yin shi ba tare da hannayenka ba. Kuma idan ka yi tunani sosai za ka samu. Amma me matsalar ita ce, a duk yayin da mutum ya fara yin wani abu sai ga cewa bai cimma nasara, sai rashin nasara ɗaya shi kai, daga nan ne to sai ya bar wannan abu, ba zai sake yin sa ba. Alhali abin da ya kamata ku sani shine komai yana buƙatar lokaci, komai da lokacinsa ne. Ba ku ga cewa idan jariri zai fara tafiya ba ranar farko da ya tashi a tsaye ne ba zai miƙe. Dole sai yana yi ne yana faɗuwa, yana yi yana faɗuwa, sai wata rana ya miƙe. Haka ne kai ma, kana yi kana faɗuwa, kana yi kana faɗuwa, sai wata rana ka ga ka miƙe. Haka ne kowa ya kamata shi daga cikinmu.